Babban bawan Allah ne da Allah ya wasu malamai sun ce farkon sa shi ba annabi ba ne ba. An lura daga baya makarimul akhlaq ɗinsa ta sa aka tuntuɓe shi, ko ma dai mun bayyana kai ba annabi ne, aka turo mala'ika yake ta mai ce to in zai zama mana alheri da ƙarin ƙasƙantar da kai wajen Allah, marhaba, amma idan zai sa min girman kai zama annabin, ina ga abin nan da nake ɗin nan. An lura to kaga kamar haka aka ce. Yanzu kaga in aka ce malami yana Ustaz ko aka ce za a mai da kai shek, yana kawo nan zaɓin yau za a rinka ce ma shek, ko kuma misali mutum yana hujjatul islam a ce yanzu ka zama ayatul lahi, ce eh ni din yawwa, ko yana doctor ne sai aka ce yanzu ka zama professor, ce eh yawwa, kaga zai yi ta murna ko. To kaga yana matsayi daman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wani hadisi da yake cewa kadal halimu an yakuna nabiya, mai haɗe ya fishi ya kusa zama ba annabi, mai haɗa fishi wanda za a fusatar da shi kan ba a yi ba, a yi a yi daga kamar ma san ma ba a yi ba. To kadal halimu an yakuna nabiya, to kaga al'amari ne mai girman gaske wannan. Kada fa a gani ko kada duk saura kaɗan iris kawai ya rage ya zama ba annabi. Ka gani inda misali ga inda akwai annabawa kenan, kamar wani bawa Allah da ya gama nan ture ce shi su ko annabi ne aka tura mana mutumin nan a Kano ya yi mana haka, ɗabi'unsa sun mana ba ma buƙatar Allah ya ƙara masa wata. To kaga irin wannan kenan, kada lalima an yakuna nabiyan a wajen Allah da annabawa da waliyan Allah suna ganin haka, saboda za ka ga ɗabi'un annabawa ne tare da shi. To haka dai aka kawo a wata ruwaya. Amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ai dama annaba bisa al'ada suna tasowa da makarimul akhlaq, ba a ɗaukan mai abun faɗa. Sannan ya taso aka fara masa wa'azi ya ce shi yanzu annabi ne, ya ce a kan an lura kaga yanzu a ce wani malami mutum ne an san shi da ɗan katobara ne, komai na shaɓaɓa ana yi da shi. Wata ran sai ya busa lasifika ya ce jama'a mun zo na unguwa domin tunatar da al'umma abin da ya shafi, a ce sai ka ana leƙo ana o wane ne da wa'azi, Allahu akbar. Wasu ce lallai shirya ta Allah ce, wasu kuma to kwata kwata me irin wannan abin faɗan ko a mujaddidai balle a wasiyai balle annaba ba a samu. Daman haka suke tasowa tsaf, ta yadda an tashi za a nemi ko suka ne masoka in za su sai su rasa ina za su taɓa a ƙuruciyarsa in menene duk da tasowarsa. To haka Allah yake tsarkake annabawa. To wannan dai kaga tunda mutane sun kawo haka, to gashi nan ba mu ce kuma ƴaƴan annabi ne suka ce shi ba annabi ba ne ba, daga baya ne aka mai da shi haka. Amma a nan gun daga cikin nasihar da yake wa ɗansa ita ce babban abin darasi, kuma yau ita ce muka ɗauka. A nan gun akwai wani littafi na shi'a ne ma da ake cewa da shi Man La Yahdhuruhul Faqih. Ka gani wani littafi ne fi kitabi Man La Yahdhuruhul Faqih cewa qala Luqmanu libnihi. To kaga wannan shine za mu ce shi ma muna da tabbacin ruwan shi'a ne, yau ta kai ƙarshe mun gani ko yawwa, tunda mu kaga littafin hadisai a wajen shi'a su wannan da ake Kulaini su wane ne, menene makafi din na usulul gafi da waye da suke kafewa a kai su gano abu. Mu ai da an ba a ce komai sahihi ba ne a jiki, kamar almi zan ce an lura kowane abu ne na harka su ma suna rubuta a jiki ai, ba kowane abu ne za ga. To su fa wannan marubutan kamar da na daɗe ina faɗa ba su da bambanci da 'yan jarida ba, abin da ya faru ne suka taskace, sai kuma sai ka zo ka duba ka za hankali. In dan ƙwallo ne ai akwai fini yan ƙwallo a almizan ko yawwa, in yan fina-finai ne, in masu nishaɗi ne, in yan siyasa ne, duk akwai fili, amma na duk harka ce, duk karantarwa harka ne. To haka ne ya kamata a yi wa adalci masu littattafan nan a gani ko. Amma sai a dinga rigima kan abin da bai dace ma a ce an yi hayaniya ba, wai a kama hayaniya. Yanzu jaridun da suke fitowa na Najeriya kala nawa ne muke da su? Mu ɗauka ma ko Hausa ta fi Kwabo, kowane abu ne al'adun Hausawa, duk abin da aka gani a Hausa, kaga a Hausa ma aka ce ba musulunci ba ko, amma ba komai ne za a gani a cikin Hausa ta fi Kwabo ɗin nan ba a ce al'adun Hausawa ne. To wannan marubutan haka ya kamata a yi musu adalci. Ka lura in an ga abu su dai sun kawo, ku kuma sai ku auna ku gani wannan ko ya dace, ya inganta annabi ya ce da wani kaza, ya inganta wani ya taɓa ce annabi kaza, yanzu ya inganta wani ya yi wa annabi kaza. To kai kuma sai ka auna ka gani. Su daman sun yi aiki ne sun fitar da shi saboda sun san akwai lokacin da masu iyo za su zo, wancan lokacin ba a iya iyo, sai a hankali a hankali da irin wannan. Wani rawun ma in magana mai daɗi ce a sunan wani mutum, a ce wannan kaka sa sunan.
Kaka sa sunan Ali. Ya ce to ya za a yi, gashi shine kuma kowa san shine ƙofar ilimin manzo Allah. To mu dai ka san dai sarki yanzu ya aiko a cire maka, in aka ga wata ruwaya mai daraja daga Ali sai a ce qala fulanun ko an rajulun. In ga an ce wani mutum ya ce, an lura ya rungu, in ga an ce wani mutum ya ce ko fulanin da rajulun mutum namiji, wani mutum ya ce fulanin shi ma ana nufin wani, amma duk cikin fulanin ne na masu Allah wani fulanin ne ake tsara saboda a gudu da a gudu menene ake ja da a tsira da mutunci. To irin wannan ne. To alal akalla wannan kenan. Ne ya duba wani malami, wani malamin salafiya ne shi ma da ya shawo ya je haɗu da wani malamin da shi ba shafi'e ne. An lura sai ya ji wa'azin salafiya ya ɗago sai ya shiga yana yi da ya caji ya caji ya ce a ina da wani mugun ɗan shi a abokina, bari in koma gida in mawazi. Sai ya koma zai musulantar da shi. To sai riƙe ya juye da mujiya. An lura da ya zai na masa magana kaza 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 kaza, kawai shi raziyya ta yawmul kamis ma ya kawo masa. Ya jinjina an ce kuna zagin wani kaza kaza, me yasa, me matsayin wani bawan Allah yana jiga shi. Ya ce kai ka zama mataimakin raziyya ta yawmul kamis. Ya ce me kuma raziyya ta yawmul kamis? Ah, ka manta manzo Allah ya ce a bashi takarda zai rubuta abin nan an bu ba za a bata ba. Wani ya ce annabi ya samu taɓi, ciwo ya rinjaye shi, yanzu ba a hankalinsa yake magana ba, kawai dai alal akalla abin da ake faɗa. Ya shiru ya ce iye shi an cin naku har ya kai hakurin kajin gida ba sai da na wani irin wannan magana. Ya ce a ba fani ne na faɗa ba. Sai ya cinna shi zuwa littattafai, littattafan matan ma ba ma irin na da ba, na ɗan salafiya ɗan uwansa ya tura shi Tijjani sama shi ma ai kaga shi ma haka take da ya sama ne wajen gaba da albeti sama sama haka aka sama sama da shi kuwa. Ya ce kai a shaka ya ce sun mata daitu. An lura ya yi li'akuna ma'a sadiqina, ya yi waye ya yi waye. To shi ma ya ce abokin nasa da ya kama masa hujjoji cewa barin kama littafin wani ɗan salafiya ɗan uwanka da hujjar da ya kafa ya gani. To shi ne fa da ya fara bincike sai na ga ya zubo wasu littattafai sun kai 50 ba. 50 ba ina karanta ne daga 50 ɗin ne na gaji na tsaya. Ya ce wa'annan duk Musnad ne na manya-manyan sabon manzon Allah da tabi'ai. Ya ce amma yanzu da amar da zuwa duniya ahli sunna. Irin sayo Buhari ba da sayo Muslim da sayo to irin sai ya zubo su wajen 50 da murbucin da waye ce ina yake wannan littafin. Dan salafiya ne yanzu da ya burin kasa kaga da dan gidan kuma ai abin da yake gungumowa ko to shi ma ba mu san nan gaba me zai fito da shi ba. Istibsari ne kuma haka ya kamata, ba firgita ko za a yi kuce ba za ku yi mu'amala da yan shi'a ba, ai kaka yadda ku yi magana da shi, ka hana shi ya magana kawai kai ta yi shuru. To an taɓa magana mutum ɗaya ha to burhana kun fa aka ce. To amma mutanen ba sa karatu yanzu su tara mutane yanzu ne na ga sun fi tara mata su ta masa ƙarya ai yan shi'a kaza. Kwanan nan ma sun yi can kusa da gidan wai su suka kashe Sayyidina Ali yazi da yawa suna damun mutane. Ce to tunda mun ce Allah ya tsine ya makashin Imam Ali kuma makashin ai mu ne, kai sai ka damu. To amma damuwarsa da yake me take nuna? Eh, me take nuna ba? Ka ce mu muka kashe kuma muke ce Allah ya tsine ya makashin Imam Ali, kuma sai ka zo kana magana surutu. To da Allah da annabi wannan me in ba rami. To daɗa lalle mutane a tsaya a yi karatu. To saboda haka su mu ba su su ta hauka da sharurruka. Babban tausan da suke ban ma wai ba a ba su kamfen ɗin yin ƙarya da sharri sai azumin Ramadan ya kama, wanda ƙarya ɗaya ta mutane da kai take karya azumi, balle ke wa Allah da annabi bayan Allah Allah sarki. Sai zo su kuma su ta sheƙa da kuma ga azumi ana yi ma yawa ta yi wa ana oh kuma gallahu ka gani ku kiyaye shi. To Allah ya shirye mu da mu da su gaba ɗaya a gani. To wannan ya gawo ya ce Luqmanu abin nan ya ce libnihi da ɗansa, ya bunai ya kai ɗana, inna duniya baharun abiqun, ka sani wannan duniyar kogi ne mai tsananin zurfi mara iyaka. Baharun amikun wa qad halaka fiha alimun kathirun, masana da yawa sun halaka a cikin duniyar nan, masana da yawa. Yanzu alal koda daga bayan daga manzo Allah ya ce man kuntu maulahu, mutane nawa ya suka nan an yi wannan. To amma an ka dube su ka ce yanzu su waye maulansu bayan annabi? Akwai su da yawa. To kaga wannan magana da Annabi Sulaiman ashe ka aye Luqmanu ba karaman abu ne ba. Yace duniya kogi ne mai tsananin zurfi, wa halaka fiha alimun kathirun, masana da yawa sun bata a cikin ta. Kana iya kinaya da isti'ara. Yanzu misali ai Kano babban gari ne ko? Eh, alarammomi nawa ka sani a Kano?
Shehunai nawa ka sani a Kano?
Ga su nan barkatai.
Amma da ka fita nan da wani za ka iya kirge malaman garin. Za ka iya kirge mahaddata da wanda ya kusa haɗawa da mai ilimin abin da ya shafi risala da wanda zai iya ma hallawali ya karanta ma da wanda Muhammad Dawwana zai iya kai ka. Duk littattafai ne na fiqhun sunna. An lura in kuma ɓangaren albaiti ne za ka ji an ce wane in dai zubda ta garin sai dai ka je gidan wane. Har ba an yi fara zubar da ita mallam in dai zubda ce. Tahrirul wasila kuma wane ne saboda shi bai je madarasa ba sai dai tahrirul wasila sai dai ka je wajen wane. An lura kaga an san adadi. Amma a Kano fa halaka biha alimun kathirun shi ma zai ɗau wannan. Malamai da yawa sun shiga yobi. Wani ma sai ka fito kuna bankaɗa juna baka san ya san bihin ba. Sai idan ta kama in ya fara ɓaro ma da kace kai akar makalla alaga wata wannan alaga wata an lura ai ba haka kake ba. Ji to ai dan ka gane ne gare na. An lura to kaga wannan ma duk yana iya ɗauka a ciki. Idan ilimi yake ji da shi to akwai waɗanda misali yake nufi akwai da yawa sun fi ka. Ka gani ko? To kaga ba dama ayyata so ya rinka tunkawo ina wani ba shi ba mukamin sa kaza a ilimi. To da dai wannan ma zai yi haka. To sai yake ce mana faj'al safinaka fiha al-iman, ka sanya jirginka a ciki shine imanu. Man huwa al-iman? Wa iman? Wa iman? To a shi har annabawa haka suke wasiya a gidansu. Ka sanya imani ya zama shine jirginka. To ku dawo ma daga baya. Da waya da waya a cikin abin nan menene ake kiransa? Hadisul kisa'i. Na'am? Dawa dawa. Ali yana ciki? To ma nan baka ce shine iman din ba. To mu dunkule su mu ce su ne iman. Zama maka jirgi. Sannan qul la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Dawa dawa ya gajero. Sannan faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da suwa da suwa aka zo. Masha Allah. To kaga ashe iyalan ma yayi. To kuma manzo Allah sai ya zo ce inna masala ahli baiti fikum kasafinati nuhim marakibaha wa man takallaba anha yawwa gari kawahawa. To dada to wanda sai ya ce mana ka sanya imani ya zama shine jirgin ka fiha a ciki duniya. Ka sanya imani da Allah ya zama shine abin da ya shafi a jirgin ka. Waja'al shira'uha at-tawakkulu ala Allah ta'ala. An lura kamar da abin da ya shafi abin kai komo abin sayanka a cikin doron duniya ya zama maka shine dogaro ga Allah. Waje alzadaka fiha kuma taqawalla guzurinka ka sashi ya zama shine tsoron Allah. Fa inna jauta fa bi rahmatillah. In ka tsira a haka to da rahama Allah ne ba dan ƙoƙarin ka ba. Kar da dai ka ji cewa wannan ƙoƙarin da kai ne ya tsirar da kai. Wa in halakta in kuma ka halaka fa bi dhunubika laifinka ne. Kaka zargi Allah. In ka tsira rahamar Allah. Wane ne rahamar Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An je ka riƙi Ali ya zama maka jirgi. In ka tsira to ta dalilin rahama Allah. Wa ya nuna ma jirgin? To inna ja ta fa bi rahmatillah. Ka gani ko? Amma wa in halakata fa ya ce fa bi dhunubika. Laifinka ne kai ka jawo kuma kai ne kai zunubi. Dada. Can ka hawo jirgi ka riko Ali. In ka tsira to darajar rahmatul wa bima rahmatin min Allah min linta lahum da kuma abin da ya samu ma arsalna ga illa rahmatan lil alamin kaga ta tabbata ana. To shikenan sai yake ce mana warawa Sulaimanu bin Daud, Sulaiman dan Dauda. Yanzu an gama da abin da ya shafi Luqman kenan. To amma shi ma bari mu ji riwayar tasa. Ya rawaito Sulaimanu kai bin Daudul Manqari, Daudul Manqari ba Manqari ba fa. Yawwa. An Hammadu bin Isa an Abi Abdullah alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq kenan. To jama'a kun ji riwaya ta gida. Kala ya ce fi wasiyyati Luqman libnihi, a cikin wasiyar Luqman ga ɗansa, ya bunai, inda yake cewa safar bisaifika, in za ka yi tafiya ka tafi da takobinka wa kuffuka. Kun san kuffi ko? Takalmi ne da ake sa mai maganin rana wanda aka ce in za a yi alwala. Yawa kamar Haris ne ko me za mu ce ya ɗauka yanzu shi Haris takobinsa Me takobin mu? Me takobin mu'minai? Ya guwa Alhaji, ka gani ko? To shine saboda kawai ne ce kaji ko? Kaji ya fara cewa su ɗauki wasu daban-daban. To amma Allah ya ce mana addu'a wa silahul mu'min ko? To da sai ya ce kuma sannan wa amamatuka, da rawaninka, ka gani ko? Wa kaba'uka, da mazubin abincinka, wa siqa'uka, da sarkakka wanda zaka tanadi ruwa. Kaga wannan tsarin rayuwa ne. Wa kuyutuka, da allura, wa makhrazuka, da abin ɗinkin takalmi, a sunansa? Eh, Ki yawwa, bari mu ce mata kibiya.
Kibiya kenan.
Abin da ake ɗinke buhu ko takalmi, basilla. To shine abin nan, allura da basilla. Allura na ɗinke riga, basilla na gyaran kofi ko abin da ka sa na sarki aka wanda ake ɗinkawa, ake ɗinka su taiki, su akumari. Kaga ai wannan da basilla ce ko da allura ake. Yawwa, to yawwa Modibo, ka san abin da na faɗa ko? Yawwa, da taiki da akumari da mangala. Yawwa, to shine. To saboda haka wa khiyadatuka wa siqa'uka, ay wa khaba'uka wa siqa'uka wa khuyutuka wa makhrazuka. Wa tazudu ma aka kuma min al aduwiya, aduwiya. Saboda tafiya an ta tafiya aka dan juya, to a nemi aduwiya. Me aduwiya? Magunguna. Yawwa, maganin wuya kenan. Aduwiya, za ka samu yan magunguna, kai tanadin magani. Jama'a kuna ji wannan koyarwa ta Annabi Luqman ga ɗansa. Ma tanfa'u bihi, ka tanadi aduwiya wanda za ka yi amfani da shi an ta kai wa mamma aka da wanda yake tare da kai a zugar ku. Wa kulli ashabika muwafiqan, kuma ka zamo mai muwafaqa da abokan tafiyarka. Duk abin da aka zartar na gamayya gaba ɗaya, kai muwafaqa da su akai. Ka gani ko? Yace illa fi ma'asiyatillah, sai in saban Allah ne, wannan ka zama dan tawaye a cikin su. Amma aka yi ittifaki aka ce jama'a mu haɗa kuɗi a nan, kun gani yanzu wahalar ruwa ake, a sai jarkoki mu samu mai ruwa ko mu ebo ruwa mu zo mu tara nan da yawa. Kar ka ce a haba, saboda kai sufi ne baka cika shan ruwa ba, shi kuma wani ba irin ka ba ne. Kai ka zama sufi ka ma wani ma ya kauce kadangare in ba ganin ruwan kai ba. To wannan lamuni ne na Allah ai, ko aka lamun cewa yawwa. To saboda haka sai ya ce kar kai wannan. Ko aka ce a tsaya a ɗora abinci jama'a, yunwa ta ratsa jama'a, kai kuma kana jin cewa ai daga nan ma har ka tashi dudun nan baka buƙatar ka ci abinci, ya ka ce haba da Allah yunwa, sai ka ce ba har saba, ya ce a ba haka ba ne. In dai suka ce ayi, to kai muwafaqa da su, haka abin da yake bi. Kaga wannan ba karaman tarbiyya bace ai. Kaga mutum ba zai zama dan hayaniya cikin jama'a ba. Duk abin da aka yi ittifaqi in dai na alheri ne, ka bi ayi tare da kai. Ka gani ko? Illa bi ma ce tala ce, sai dai in saban Allah ne wannan a jikanku. Yawwa, ka gani ko? Azza wa jalla, mai girma da buwaya. Ya buna, ya kai dana, idza safarta ma qaumin, duk lokacin da kai tafiya tare da mutane, fa aksiru istisharatihim fi amrika, ka yawaita ba su shawara akan al'amarinka. An lura yanzu da wannan da ake nasiha da waɗanda za su haɗa tafiya da shi, waye ya kamata ya nemi shawarar wani? Shi ya kamata a nemi, amma sai yake ce masa ka dinga yawan neman shawara a wajensu. Wannan me kaga koyarwa ce a wajensu, cewa duk yanda kake ba za ka kai dan Annabi Luqman ɗin nan ba, amma yana neman shawara. To kai ma in ka tashi abu ka rinka neman shawara, saboda yanayin koyar da mutane. Shi shine ne ya kamata a nemi shawara a wajensa, amma tunda mutane ba lalle in sun gane ba, sai aka ce ya rinka neman shawara. Kaga shi ma wata ran wani ne ya ce wani kamar dai abin nan ne na kwanaki, to ni ma wallahi yanzu wani abu ne bai taso, ce haka kaza kaza kaza, to shikenan bari mu ruga dan kadan, za mu gutsura, ba za mu iya kawo ita wannan wasiyar ta saboda tunda za mu shiga asalin karatun. Yake cewa wa umurihim fi amrika wa umurihim, ka dinga yawan ba neman shawararsu al'amuranka da kuma al'amarinsu. In kai za ka nemi shawara, in ka ga mutum zai yi abu, in zai rubuta ka ce bisa shawara da kaza kai. An lura, wa shawiruhum fil amri fa idza azamta, sai aka ce da manzon Allah shi ka shawarce su cikin al'amura, ka ji ta kowa, ka gane fahimtar kowa. Yayin da ka zartar kuma da abin da muka je ka zartar, wannan kuma sai ka dogara ga Allah, tunda ai ka riga ka san kowa, ka san balolotin kowa. To kamar haka, to sai ke ce mana wa aka fir tabassumi fi wujuhihim, kuma ka zama mai yawan murmushi ga mutane. Kowa ya ganka kai masa murmushi a gaisa, ka zama kamar malam Turi, salamu alaikum, salamu alaikum. An lura? Yawwa, sai zama ka abin nan, ka lura? Yake cewa aka tara tabassumi fi wujuhihim, ka zama mai yawan yin musu murmushi.
Wa kun kariman ala zadika bainahum, ka zama mai karamci a cikin guzurin da ka riko tsakankanin su. Guzurin ka na me? Guzurin me ya ce yi? Tuwo? Kaga bayan ya kawo wannan ai bayan hawa jirgi ya ce me ya guzurin me? Tsoron Allah. To cikin guzurin ka na takawa a rinka dan san musu. A koya musu makarimul, a koya musu rayuwa. An lura haka da kuma har wala yau shi wannan wanda yake ista'ana ne za a bai tuwo da sauransu. In inna khairaz zadi attaqwa, kana da guzuri na tuwo da ruwa da komai, amma fiyayyen guzuri shine taqwa. Dan in babu taqwa sai ga mutum yana ci daga zaune ko in gyaɗa ce ya dura a babban ajiyunsa na baya, ana zaune ana tattara ana tattauna, rinka zaro ta da kaɗan kaɗan, yana mulmulo ta, yana bin hanyoyi daban-daban zai yi ta huce sai ya zarce haka ita aika ta. An lura kaga mai takawa zai wannan saboda ka a gani in ta shiga bakin sai rinka bi a hankali. Kaga da takawa ai ba za a yi haka ba. To kaga ashe ko da mutum ya yi gudunin abincin takawa ita ce tafi, saboda takawa ne zai iya cewa wani ungo kai ma ungo ungo ba ne a gani ko. To shine yake cewa ala zalika bainahum, bisa abin da kai guzuri a tsakanin su. Fa idza da uka, idan suka kira ka kuma fa ajibhum, ka amsa musu. In suka ce wani, ka ce labbaika. Haka manzon Allah ba mutum ɗaya da ya taɓa kiran ya ce ya rasulullah ba ce ya ce masa labbaika, har da ma masu ce ya Muhammad, wanda Allah ya ce kar ku ƙara faɗin haka, ku daina kiran sunan sa gaya. Ka gani ko? To kamar irin wa'annan sai yake cewa in sun kira ka ka amsa. Kuma abin nan yake ce mana wa idza sta'anu bika fa'inhu, in suka nemi taimako da kai taimaka musu. Ko da zuwa suka ce a taimaka a bai Allah haƙuri yau mun yi ka tobara, to taimaka musu. A gani ko? In suka nemi taimako a gare ka, bika da kai, dafa mana kaya ne za a ɗora, ko mota ce ana turawa, ko wani ne dan babur ɗin zai kakare ce da Allah malam ɗan tura mu, ce kai wannan gasan ni aran ma ne, na fara ne da aran ma gasan Qur'anin zaka sa turin Qur'ani wannan mahalla dan ne ko ba shiga layin mu ne, bai ga yadda mutane suke girmama ni ba, sai ya wuce bai tura min babur ɗin ba. To wannan ɗabi'a ce shi Annabi Luqman yake ga ɗansa, kai yadda da haka duk wanda ne mai taimakon ka manta da wannan darajar taka. An lura kada ka dafa babur zaka tura alabashi in gaske ne kai kana da darajar ai za a gani. Ko yanzu misali muka ga wata mota ta mutu a nan ƙofar da wannan, yanzu ka je wucewa sai ga malam Turi ya fito yana tura, ya za yi? Eh, kaga an ruga za ka ko ka ce aka magalla aka magalla. To kaga haka ne inda girman to zai bayyana a wajen, kana dafawa za a ga wanda su ce aka makalla a taimake mu din Allah. An lura haka in mota ce da ta mutu za a yi turi sai kamar ka fara sakowa makan kuwa sako kai wajen gaba za mu tura ko ba ce a kama aka makalla da Allah a koma cikin mota ce a ya za a yi in ma ba za ku bani in tura ba. Haka wannan duk ɗabi'a ma nan turi ne, in ma ba za ku bani na tura ba to ku tura ina ƙasa in ta tashi na. Kun lura da irin wannan? To kaga wannan ɗabi'o'i ne na manya-manyan bayan Allah. Kamar shi ne ake ga, kamar shi ne ɗan Annabi Luqman ɗin a wannan zamfur ɗin duk da ake ga mana yadda kaza malam Turi yake koya wannan abu. Ka gani ko? To shikenan sai yake cewa abin nan wasta'amil tsuli sumti, sannan ka amfaci yawan shiru kawaici. An lura ba komai ne za a ce za ka yi magana ba, ga a zo da an shigo guri kai kaɗai ake ji kana surutu. A'a, shi ma ka ribaci wannan. Wa kasir salat, ka yawaita sallah da salatin annabi. An lura ya ce wa kasir salat, ka yawaita salati. Nan salati ya kawo, ka gani ko? To dama su ma can suna salati imana lokacin Annabi Luqman ana sallah, gashi dai ya faɗa kuma suka san yadda suke yin ta. Ka gani ko? To ma salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma Muhammad wa a duniyar harka wane ne mai juma'a da salati ranar juma'a? Aha, a duniyar harka inda ana magana a raya salati ranar juma'a ne, wane ne? Wane ne mai Kanzul Akhyar? Na taɓa zuwa wani gari kwanaki, wani bawan Allah sai ce bari in so samu da yake ma kaikai. Na ce to, sai ya ɗauko littafin Kanzul Akhyar, wani gari ne mai nisa da naje, ya ce ka gano wannan littafin? Na ce imanin turu ne. Sai kyalkyale da na ce lalle lalle na yarda da kai ka sama. Yana nan kan da ce ka gano wannan? Ce imanin turu ne. Ya ce inna lillahi. Eh, ya ce to shine ya bani shi. Na ce to ai in dai na ga wannan littafin shi zan tuna. A gani ko? To daɗa to sai ke ce mana Abin nan wa kathratu salah, da yawan salati, sallah da salatin annabi duk yayi. Wa sakha'un nafsi, da kuma abin nan sakha'un nafsi, abin nan baiwa, baiwa a ƙashin kanka, baiwa a ƙashin kanka. An lura? Yanzu ka yi salati sai ka ce ka bai malam Zakzaki, ka yi salati sai ka ce ka bai ƙa'im. Na ga wani malami kwanaki da yake hadisi ne aka ce kakka yarda ka ruɗi kanka da cewa Imam Mahdi ajallah ta'ala farajahu ashar bai buƙatar addu'a ka. Kar ka yarda ka ruɗi kanka cewa Imam Mahdi haba ni na isa ma to in je Allah ya mamme. Yana buƙata duk yanda ka ɗauki kanka ka ce Allah ka taimaki ƙa'im salamullahi alaihi, Allah ya gaggauta bayyanarsa ka bashi nasara akan maƙiyansa, Allah ka taimaki malam Zakzaki ka taimake shi ka ƙara masa nasara akan maƙiyansa. Yana buƙata. Kar ka ruɗi kanka ga cewa to ni yanzu da zan wasa da addu'a ma to wai me zan ci ko? To wani bawan Allah aka bashi lasifika wajen maulidi ne, ya aka ce ya buɗe da addu'a, ya ce ni to me zan ce? Sai wani abokin sai ce ka lulluƙa ashar. To tunda bai san me zai ce ba ko, ya ce to ka lulluƙa ashar ka ba mu abin mu. An lura nan kuma sai fara ya to salati goma ga annabi. Gani ko? To shine saboda haka sai a yi addu'o'i. Kaga ai ya fa a zauna ana surutu kana jawo masa abin faɗa a idan duniya ko? To shine sai yake ce mana kuma bima ma'aka, ga wanda yake tare da kai, ka zama mai sakin baiwar kanka kai a ƙashin kanka. Ka gane ko? Min dabba, kama daga dabba ce ko kaga da dabba ce yake hawa ko da abin hawa, au ma'in ko ruwa, au zadin ko guzuri. Lokacin da aka yi karatu da su, amma ina ga kamar sarkin Kano ne kwaɓaɓɓe yake faɗa cewa daga cikin karamcin malam Turi da suke karatu a Sudan, shi kama hannunka zai je ya nuna ma inda abincinsa yake, ya nuna ma inda yake ajiye kuɗi, ya nuna ma inda ya ajiye makullin, saboda buƙata ko za ta taso. Kun lura? Ba dole mu ce kamar shine annabi Luqman ne yake gaya wannan abubuwan ba. Har sun sarki tunkuɓaɓɓe na Kano suna faɗin wannan. Zai kama hannunka ya je ya gwada ma ga kayan abinci na inda buƙata, ga mukulli na na daga, ga inda kuɗi na, in ka tashi daga nan ɓangaren kaga kuɗin ka san su, saboda buƙata ko za ta taso, ga inda nake aje mukullin nan. Yaya ya haihu, ya haihu, a gani ko? To Allah ya ba mu albarkacin su. To sai ke cewa abin nan kama daga dabba, abin hawa, aw ma'un ko ruwa, aw zadin ko guzuri. Wa idza tashhaduka alal haqqi fashhad lahum. In suka nemi shaida ka zo ka yi musu shaida akan gaskiya. Allah da kun ji mamanci. In sun nemi ka zo ka yi shaida, wani ma shaida ne ai ya gani ya haɗa har da kai. To kaka ce kai wai ka ji yaran wai ni ne zai ce in je kotu in mai shaida, wai wannan yaran bai san ni malami ba ne misali, ko bai san ni alaramma ba ne, ka irin wannan alarammomi ko ya ce gangaren Qur'anin guda eh. To aka ce a kakai haka. In ya ce shaida, waye shaidar ka? Ko da ɗan ƙwaya ne na unguwarku, ya ce Alaramma malam mamu da mai almajirai a layinmu, shaida ka ne kana azumi? Ce eh, kullum a makarantar da nake zuwa nake yin sahur da buɗe baki. Ya ce to sai mun kira shi mun ji. Aka ce akar makallahu DPO ne ya ce na san ganin ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce aka maka ai ba wani abu ne, yaro ne aka kama a nan unguwa, ya ce to muna so mu tabbatar da gaske ne, to a taimaka a zo a yi masa da algo. Amma duk da haka ya gama kallatin da ya san ɗan sanda dole ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka sai ya zamo wannan shine abin da aka koya. Ko akwai wani gari Isa ko kwanaki na ya ba mu labari a nan, sojoji ne sai kama wani bafulatani a bayan gari da wayarsa yana jin waƙa ta yan harka yan gwagwarmaya. Suna kama suka ce ege za ka ɓata wa yan shi'a suna ko? Ka ji wai soja da yake cewa za a ɓata yan shi'a suna, kana ɗan kidnapping ka zo kana kunna waƙoƙin yan shi'a wato dan ka ɓata masa suna. Ya ce ai ni ma ɗan shi'a ne almajiri ma, ƙarya kake, ƙarya kake. Har suka fara duddukansa. Sai babban su mai ɗan hankali ya ce a ku tsaya, a je a tambayi shugaban yan shi'a na nan garin inda ya san shi. An lura? To shine wajen neman malam ɗin da to motar sojoji ta zo ƙofar gidan malam. Sai ka tsaya gashi kuma a ƙofar gida. Sai ka faɗi sunan, suka ce malam wani muke nema, makocinsa ya ce ai ko baya nan. Shi kuma gashi a zaune. Ya ce to yake ce da can akwai makaranta da yake karantar da yara, yana can makaranta.
Sai suka ce da shi wannan makwacin na, to sai ka kai mu wajensa. Ya gwammace da ya nuna shi din. Makwaci ne, ba wai shi ba ɗan harka ba ne. Amma saboda da kyakkyawa mu'amala ya yarda shi sojojin su tafi da shi a makwabcin su tafi da Malam Ibrahim. Ya kai su Fodiya ya gwada musu. Ya tafi da shi duk da san bai Fodiya, ya hau mota suka tafi Fodiya. Ya je. Aka ce ai Malam Ibrahim baya Fodiya. To ina yake? Ai makocin ka ne, duk inda yake ka san inda yake. Ya ce kai ku tsaya ku dinga muku. Duk garin nan fa yanzu ma da ma al'umma sun gane shi kuke nema fa, da yanzu an cika motar nan taku. Bayan da za a kawo ku zo da wannan kakaye ne motar taku da wannan makaman ku ce kuna neman Malam Ibrahim a gwada muku shi. Ba zai yiwu ba. Ah, ai ba wani abu ne. Wani sai suka nuna fulatan da sai kamu. Wannan yaron ne ya ce wai shi ma dan shi'a ne, kuma gashi nan dan fulani ne. Saboda su zama da kowane bafulatani dan kidnapper dama, kuma dan haka suka tsara saboda su yaƙi dan Fodiyo. Sai aka ce to in Malam Ibrahim inda ya ce ya san shi kenan. Sai aka je wajen Malam Ibrahim. Kamar su magana ce ah, ya faɗi sunan su, wani ya aka haka? Sai suka ce ayya da Allah ya haƙuri. Suka fara bayanin haƙuri. Wanda Allah ya haƙuri. Wallahi aka magana ka san mutane yanzu ba gaskiya ake da shi ba. Ji muka yana kunna irin waƙoƙin ku na waƙa, to mun ɗauka ɓata muku suna zai kaji ba. Wasu da yake gare eh a wai zai wata ɓata mana suna. Ka gani ko? Malam Ibrahim ya ce a nan da wannan namu na. Na kusa faɗa garin Madina ce namu na, amma dai sai kenan sai ya ce mata ai wannan namu na, sai aka sauke shi. To kaga me ya kawo wannan? A wajen sojoji ne a tuhumar kidnapper ake masa, amma ya faɗi babban mutum. Sai yau su ne ma suka kirda suka ce shine shaidarsa, shi ma ya ce eh shine shaidarsa. To kaga kamar nan gun girman darajar ka, kar ka dan an ce wani ya ce za ka yi masa shaida, to kar ka abin nan, ka dai binciki menene yake faruwa, sannan sai ku tafi. Sai su masa bayani, yaro ne aka kama a cikin yan shaye-shaye, da rana suke shaye-shaye, wila kuma ya zo zai wuce ne, tunda ka san kama yan sanda na, ya ce shi ba azumi yake. Ƙarya kake nan zaka ce mana kana azumi? Sai ya ce wai a makarantar ka nan yake sahur yake buɗe baki. Ka gani, kaga in ya san shi ma ya ce to kowa ne, sai eh shi ne kuwa, a na ai namu ne. To kaga ba ma buƙatar su su tafi da malam ko? Yawwa. To amma sun ce zo mu je ka tawo da shi, shikenan malam sai daure je ya tawo da shi. Duk da haka ne Allah da ji ceto ne. Ku yi haƙuri, wannan abin ya ja mun ɗan yi abubuwa, amma akwai darasin da muka ɗauka a ciki, na san ko ku yanke ya zan yi mu tafi wancan karatun. Ka gani, sai yake cewa wajhat, yake cewa wajhat ra'ayuka lahum idza tasharuka, kuma kai iya ƙoƙarin fahimtar ka akan in sun nemi shawara a wajenka, to kai ijtihadi akan abin da ya shafi ra'ayinka wajen samun musu da mafita mai kyau. Thumma la ta'zim hatta abin nan tata sabbatu, kuma kada da an zo an ce ba ni shawara sai ka ce me kaza, ya ce a ai kaza ya kamata, a ya ce a kaka yaka, ka dan zauna sai ka tabbatar da hakikanin abin ma da ake magana akai. Watan zuru kuma kai nazari. Wala tajib fi mashwaratin, kar ka amsa wata shawara hatta taqum, har sai ka miƙe fiha a cikinta, wa taqudu, ka zauna. Me ake nufi wannan? Sai ka zauna ka miƙe, sai ka miƙe ka zauna a kanta. Ma'ana sai ka yi tunani sosai, sai ka iya yin ka dangane da abin da ya shafi wannan shawara. Wata namu wata akulu, sai ka yi bacci, gari ya waye karya, aka ya samu nutsuwa an gama break ko? Ya ce wata salli, ka yi sallah ko salatin annabi. Wa anta musta'minun fikratika, kuma kana mai aiki da abin da ya shafi fikirarka, a wa hikimatuka da hikimarka, fi mashwaratihi, a cikin shawararsa. Duk wani matakan da ya biyo sai ka biyo shi, sannan ko an baka shawara sai ka ɗabbaka, ba kawai yanzu da ranar nan gatse gatse a cikin wahalar azumin nan, kila ma ka matsi ba wajen ne. Yace da Allah Allah ya gama kalla, wai so nake zan sayo wani babur kaza. Ya ce a ka je ka sayo kawai. An lura saboda ya maza ma ya tafi, saboda azumi yana dukan ka. Ya ce a gaggaba shi amsa, sai ka ɗauki wa'ancan matakai. An lura? To shikenan, bari mu yada zango a nan jama'a. Karatu ne gashi nan tsububu, amma dai na san insha Allahu za mu iya gane wane ne Luqmanu kuma menene tarbiyya. Shi fa ba shi ba, ɗansa ne fa yake koyar da shi tarbiyya a nan gurin. An lura? To shikenan, bari mu tafi doron karatun mu, shi ma ruga za mu yi da gudu nan da lallai mun ci lokaci da yawa a wannan amsila. To sai yake ci mana dan magana waye Luqmanu din. Wala qad ataina ay a ataina Luqmana al-hikma.
Mun baiwa Luqmanu hikima. Hikima. Mun bawa Luqmanu hikima. Ko a nan kun ya ka gani? Da tsarin tafiya, fita da gida, da wane ne, da mu'amala da mutane, dan ba duk ba mu shiga ciki ba, akwai abubuwa hikimomi daban-daban. Ka gani ko? Yake cewa hakika mun baiwa Annabi Luqmanu hikima, kuma akwai inda ake kawo hikima a matsayin abin da ya shafi a annabta. Yutul hikimata man yasha, man yutul hikimata faqad utiya khairan kasira. Mafi yawan gurare ma daban-daban da ta zo a matsayin annabta ta zo. Ka san haka yan tawayya suka ce ko? Cewa ka a saurari malam Zakzaki, philosophy ne, hikima ce da shi, da hikima ba wani ilimi Garba, da hikima ne yake barar da mutane. An lura? To kaga ai sun yabe shi ko? Walaqad atayna Luqmana hikimata. Yawwa, anishkur lillah. Ashe dabara ce, hikima ce in mutum ya zaɓi bautar Allah. Ka gani ko? Mun baiwa Annabi Luqman hikima. Wani irin hikima ga bashi? Eh, shine aka ce mana ma'rifatun mawadi'il ashiya. Sanin mawadi'il ashiya, matsayin komai. Sanin matsayin kowane abu. Wa qulna lahu, muka ce masa anishkur lillah, ka gode ya Allah da wannan baiwar da muka yi ma. An lura? Shi wancan mun baiwa Annabi Luqmanu hikima. Sai muka ce masa anishkur lillah, ka gode ya Allah. Kun lura da wannan abun? Yawwa, ka gode ya Allah. Lokacin da muka je Karbala, aka je gaban kabarin Imamu Husaini, sai zama da waƙa ta ce aka yi wannan mawkif din. Sai wani bawan Allah ya zo ya dafa ne ya ce ka gode wa Allah. Ya ce na gode wa Allah. Ya ce ba kowa yake iya buɗe baki a gaban Imam Husaini ya waƙa ba, ka kuma gashi ka yi. An lura? Yawwa, ka gode wa Allah. To kaga ai baiwa ce shi ma ko? To haka ne. To shi ke cewa mun baiwa Luqman hikima, sai muka ce masa anishkur lillah wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, to kansa yayi yiwa. Ba an ce wala in shakartum, me aka ce? Yawwa, wala in kafartum fa? Yawwa, ga kansa yawa ko? To sai yake cewa ka gode wa Allah da wannan baiwa da Allah ya ma, sai ya ƙara maka. Kuma ka ƙarin da ya masa gashi ma ya bashi ɗaya na ɗora shi kima. Wa qulna lahu, abin nan muka ce masa anishkur lillahi, ka gode wa Allah, wa man yashkur, wanda ya gode Allah, fa inna ma yashkuru li nafsi, ya gode, ya yi wa godiyar kansa za ta koma. Saboda me? Li'anna fa'idatu shukri a'idatun ila zatihi, domin fa'idar godiyar mai dawowa ce ya zuwa zatin shi mai godiyar. Ka lura? Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun an shukuri shakirina. Wanda kuma ya yi butulci, to dama Allah ya wadata daga godiyar mai godiya. Yanzu iya halittar da Allah ya mana kawai baka lafiya da ci da sha, kai magana da ido da kunne, ai yana buƙatar godiya ko? In ka gode kanka, in ba gode ba Allah ba ya yi ka ba ne dan ka gode. Bayan zama da suka amsa sunansa, suka amsa sunansu a cikin bayan Allah, in sun ma abu suna cewa la nuridu minkum jazaa'a wala me wala shukura, ba sakamako, ba biki maka ma balle ka dawo mana da shi nan gaba. Wala shukura, kuma ba mu buƙatar ka ce ka gode, je ka kawai. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To haka nan kaga bayan Allah ma na gargaru, godiya ka ba wani abu ne a wajen su, saboda mene? Allah suka yi wa. To shi ma Allah in ka gode masa, to ya zama ladan godiya kanka zai dawo. Ka gani ko? To shine sai aka ce mana me hamsuna darasan ya ce mana menene godiyar ni'ima? Shine ka tafi da ni'imar ta a tafarkin da mun'im yake so. Kaga halittar ka kanka ya baka lafiya, ai ni'ima ce. Ya za mu gode Allah? Mu tafi da samartakan mu da lafiyar mu a tafarkin Allah. Duk inda aka daga tuta ta gwagwarmaya ta tabbatar da addinin Allah, ka samu kanka a ciki, to ka zama shakiru na haƙiƙa. Kuma in kai gwagwarmaya, gwagwarmaya ka taimaka ko kanka kaiwa? Yanzu in mutum ya zo harkar nan, malam Zakzaki ya taimaka ko kansa? Yawwa, ka gani? Saboda haka kaga wasu kuma suka kamu da ciwon kansa, sun ɗauka kansa ma tana kansa. A yanzu duk komai kowa ya abu kansa yawa. To shine. To saboda haka wadhkur, haka ne, shukur shakir kenan, hamidun mahamudun kenan fi afa'alihi, abin da ya shafi mai godiya a cikin ayyukansa, sawa'un shakarahu ahadun am la, wani daga cikin halittu ya gode masa ko bai gode ba, shi Allah ta'ala mai karɓar godiya ne ko da yaushe. An lura? Wadhkur, sannan ya ce ka ƙara tunawa, can ma akwai wadhkur, wadhkur abin ɗauke ciki ne, wadhkur zamanan qala Luqmanu libnihi. Kaga aiki da godiya ce zai gaya maka da shi Annabi Luqman da aka ce ya gode Allah. Menene alamun ya gode Allah? Sai ce ka tuna lokacin da Luqman ya ce da ɗansa, wa huwa ya'iduhu, yana masa wa'azi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka gwama Allah da kowa cikin al'amuran bautarka. Gwagwarmaya wa ake wa? Allah ake wa. In kai gwagwarmaya dan wata ta ce tana son ka, ta ce ai wannan ma jajirtacce ne, shi ne yake riƙe tuta a buɗe wuta ba inda yake zuwa, ya tinkari jahiliya ga dangadan, amma sai yake a ce masa gwarzo, mushrik. Kun lura? Saboda mu kaga wannan ilmul hali ne a wajen mu. To da sauran duk wani abu da za mu, ƙarshen riya kwa shine yin ta a wajen mutuwa. To kuma mutum ko an harbe shi ba a hakan ya tafi, a mushriki ya tafi. Kuma Allah ya ce ana agana shuraka ya ana shirki, tunda kisan zai iya zuwa. To lokacin da kake tinkarar kwami, ka rinka tuna dan waye kake, ka bi wannan muraƙabar. Yau ma ina ga cikin muraƙaba abin da zai mana magana shi bai ke da irin wannan bibiyar lokacin da kake aiki, ka rinka tuntunan wannan aikin na me, dan Allah kake ko dan a ce ga yan garin mu can daidai nan wajen an zo sahun muzahara, a ce ya kace a ce ba lasbika nan, sai a ce nan duk yan layin mu ne. An lura zai ba da slogan, yan layin ce ai mun ganka ana ta ba da ƙoƙari, Allah saka da alheri. To kawai yan layin ku kenan ko da sauran dosa abubuwa a gani ko. To sai mu taka a hankali, saboda ita shirkar nan da kuke ji da gani, wannan da yake cewa ɗin nan la tushrik billah, ba wai ka riki gunki kana bauta masa, ina zuciyarka ba ta iya zama gunki. Allah ya ce zuciyarka ta ce tana so, ya ce kar kai zina, ita ce a bar dai a ɗan yi kaɗan, sai a yi istighfari. An lura ko wasu abubuwa ne ga sanan daban-daban. To ballandana to sai ke cewa la tushrik billah, kaka gwama Allah madaukaka, tara Allah madaukakin sarki a cikin bautarka. Inna shirka, domin ita hada Allah a aiki da wani, la zulmun, billahi alladhi la ilaha illa huwa, zalunci ne, ka zalunci kanka. Azimun, kuma zalunci ne mai girman gaske. Mutum ya zalunci kansa, domin kuwa ibadan nan duk abin da ya a doron duniyan nan, in dai yana yi ne dan wani ya ce yana yi, komai wannan abun fa a banza, a banza, ko menene wannan abun, ka gani ko? To saboda haka Annabi Luqman ya ce da ɗansa ka li'annahu i'ta'ul ibadati li ghairil mustahiq, domin ba da bauta ga wanda bai cancanci a ce shi aka yi wa ba, azimun, ai babban kure ne babba. Yanzu misali in muka lura ko daga tarbiyya da su sai suke mana ko, bari in koma wajen Imamu Khumaini a alaihi rahmatullah. Wata rana da aka ce yana Faransa ko, akwai wani ɗan ahalar da ya riƙe wuta bayan waƙiyar barin Imam Khomeini Iran, yake ta komai abubuwan da ake ɓangaren Harisawa ne, menene in baƙi da gidan Imam ɗin ne da gina harka a Iran da kuɗinsa. Sai wata ran daga cikin masu iya zuwa su gana da su Imam sai suka ce ka zo mu je ma, ya kamata a ce ka je, Imam ya san ka. Suka tafi da shi Faransa ya je, bayan an gaisa sai yake ce ai ya Imam, wannan shine ke ta ba da ƙoƙari a halin da su ne, shine komai shi yake da kuɗin sa. Imam kuma ne kawai da kai kamar bai ji ba. Aka jima sai ya ƙara faɗa, ya ɗan faki numfashin Imam kuma ko ji ne mai ba, ya ƙara maimaitawa. Imam kuma ne ya ƙara kawai da kai, eh kamar bai ji ba. Ya ƙara fakallin bayan sa na uku ya ƙara faɗa, ce kai magana ka ta farko na ji, idan Khomeini yake yi, Khomeini bai da abin da zai bashi, idan ubangijin Khomeini yake wa shi ne ya ce ai daman ba sai Khomeini ya sani ba. Kun ga wannan aya ce ko? Kun ga a gwagwarmayan ce, kamar yadda nake gaya ma, mu yan gwagwarmaya ne, kuma yanzu nan ne abin zai iya ratso ma kai abin ba dan Allah ba. To fa duk yawan wannan abun ka je ka sha tiya gas har ya karya ma azumi a banza in ba dan Allah kai ba. To jama'a mu rungumi ubangijin nan, abin da muke yi bautarsa ce, mu rungume shi, mu sa shi a ranmu, duk inda muka sa gaba Allah, duk inda muka sa gaba Allah, sai wa'inda ya ce mu jona da su. Ka gani ko? Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To saboda haka ya ce i'ta'ul ibadati li ghairil mustahiq, abin nan azimun, sabo ne mai girman gaske. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, saboda kada mutum ya ce to yanzu ya za sai ce mun yi wasiya ga mutum ga iyayensa ihsanan, ya kyautata musu.
Ihsanan, ihsani kaga ai a sifar bautar Allah ce. Aka ce me ihsani? Aka ce anta abudallahi ka annaka tarahu. To su ma iyaye ce kai musu ihsanan, ka yi abun da in suna nan da ba sa nan ka zama nagari kake gaban su, nagari kake a bayan idan su, nagari kake suna raye, nagari kake bayan sun bar duniya. Mai sada zumunci da ƴan uwansa kake suna raye, mai sada zumunci da ƴan uwansa kake bayan sun bar duniya. Shine ake nufi da abin da ya shafi ihsani. Mai musu addu'a ne kai suna raye, ballantana kuma yanzu sun bar duniya ma sun je inda nan aka fi buƙatar addu'a, suna ganin ta practical a aikace. Kun lura da wannan? To shine to ya ce mun yi wasiya ga mutum ga iyayensa ya zama yayi ihsani. Saboda me? Mi dalili? Yace hamalarhu ummuhu wahanan ala wahanin, saboda babarsa ta ɗauke cikinsa rauni bisa rauni, larura bisa larura, kunci bisa kunci. Ka siffanta da duk abin da kake kwatantawa ka gani mace lokacin da ta samu ta ɗauki ciki kafin ta haife. Kaga mafi yawan matasa in suka auri mace aka ce ta haɗa laruran nan ta laulayin ciki har da zuwa ta haihu, za ka ji mace ce ga Allahu akbar, ai na ƙara ganin darajar mahaifiyata. Haka kuma in aka haihu ya ga yadda ya ɗauke ne ya yi suna, ce kai su baba sun sha wahala, ƴaƴan babanmu 19, yanzu aka ga ta suna nan ɗaya ne gashi duk na yi zalo zalo, Allah ka saka mahaifanmu da alheri. Kaga zai tuno ire-iren waɗannan abubuwan. Ka gani ko akwai wata sissa da budurwa ce aka yi mata aure, da ta haihu sai ta je ta samu babarta ta ce wallahi mamanmu sai yau na ƙara ganin darajar ki. Sai ta ƙyalƙyale da dariya. Uwa ta ce saboda me? Ta ce ke ma kin sani. An lura saboda me? Ta haihu ta ji yanda ake haihuwa, ta goya ciki ta ji yanda ake. To kaga ashe shine shi ma Allah ne ya ce hamalahu ummuhu wahnan ala wahnin. Mace ce ta gane rauni kan rauni, kunci kan kunci, wahala kan wahala, matsala kan matsala. Ka gani ko? Fa innal hamila tad'ufu ala da'afin, domin mai ciki tana lullunkuwa cikin rauni, kullum rauninta gaba yake. Yace id kullama kabura alhaml, duk lokacin da ciki ya ƙara girma, zada da'af, rauninta yana ƙara ƙaruwa. A gani ko in tana tafiya da kazar kazar, cikinta yana ƙara rauni, tana ƙara rage sauri, yana ƙara rauni, har ta zo jefa take ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Har ma sai in an ce mata ne ta rinƙa zaga unguwa likita, sannan za ta rinƙa fitowa tana taka da ƙyar. Shi ma sai ta samu wata ko yayar wanda za ta haifa ko ta biyu ko ta uku ta rinƙa dafa ta suna tafiya. Me ya jaza mata haka? Haihuwa. Kwanaki na taɓa faɗa yankin da na faɗa nan yankin Katsina nan da suke irin wannan, sun taɓa kai hari wani gari, wata mata tana naƙuda, amma ta rugo da haka tana naƙuda, kuma ɗan nan bai fasa fitowa ba, da haka ya faɗo. Ba a yanke cibiya ba, wasu suna riƙe jariri, wasu na dafaye uwa. Duba gani ba, da ya tashi fitowa sanda ya ga dama ɗin nan ya fito, bai lura da halin da take a ciki ba. To yanzu shi yanzu in ta ce ta zo ta yi mata wani abu, sai ya ce kai haba iya ki a ranar nan. Wace rana? Ranar gudu ko ranar me? Ranar azumi. Shi tuna lokacin da ya fito, balbalin bala'in da ake ciki, amma sai da ya fito. To saboda kun ga akwai falsafa, akwai hikima da Allah ta'ala ya ce a kyautata wa iyaye. A gani ko? To yake cewa wa fisaluhu kuma fil amaini, sannan ta yaye shi in ya cika shekara 2. Hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, in ji ƙur'ani ko, ɗaukansa da shayarwarsa wata 30. Wannan Imam Ali ya taɓa hukunci da ita, ya warware ta matsala wa fisaluhu fil amaini ɗin nan, cewa an kawo wa daga cikin wanda suka karɓi kujera cewa su ne halifofin manzon Allah. Sai a kawo ta mata ta yi aure, ta haihu a wata 6, sai aka ce mazinaciya ce, za a jefe ta, za a yi mata rajam, an kama hanya za a je a kashe ta. Wani ya rugo ce Amirul Mu'minin, ka zo ka ƙwace addinin Annabi. Sai ya zo ya taho ya ce ya akai? Ai gashi gashi mazinaciya ce aka kama, gatan ta haihu gidan mijinta watan ta 6. Ya ce kash, ta yi watan dan cikin wata 6 ai ɗa ne, kuma na uban da ta yi wata 6 ne a gidansa. Ah, mu taɓa jin wannan mai ce gashi na ba Qur'ani. Shine ya ce Allah ya ce mana a hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukan ciki da yaye shi wata 30 ne.
Haka aya ta ce. Suka ce eh, haka ne. Ce to, Allah ta'ala ya ce mana wal walidatu yurdina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma raba'a. Qur'ani ya ce mahaifiya za ta shayar da ɗanta shekara 2 cif ga wadda ta so ta cika shayarwa yadda Allah ya ce a shayar. Wata nawa ne shekara 2? 24. A 30 saura nawa? Hamluhu wa misaluhu salasuna shahara, in ji amirul muminina. To wannan dan wata in aka haifa ɗa daga wata 6, shi ake nuna shi ne ma daidai aya. Ita ce ma daidai haihuwa, ba duka ba kowa ke irin wannan haihuwa ba, sai dan baiwa ake haifa a wata 6. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai wani ya ce kar Allah ya ƙara kawo matsala da ba Ali a kusa. Ya ce laula Ali la halaka yana ki faɗa sunan ni ko, amma yana nan a karatu. Amma ya aka yi ya ba alin ha laula Ali, duk wanda kake laula wannan sun halaka. Ai akwai wani ma da ya ce laula menene ma, laula Ja'farin ne la halaka, shi ma ba zan faɗi sunan ba, shi ma a je karatu. Laula Ja'farin la halaka, da Imamu Ja'far ne shi kuma ya ce ba dan shi ba, jagora ne na mazhaba mai zaman kanta, an lura. Amma da ya zo ya sami Imamu uban mazhabobin, almajiransa ne fa kawai aka je aka zuga suka ware kowa ya mazhabarsa. Na ga wani yana malam Zakzaky wai nasiha wai ya dawo malikiya, saboda ƙasar nan duk ita ake yi, dan ka huta ba za ka iya canza Malikawa ba. Ya wai ita ce asalin mazhaba, ya manta yar mu ce malikiyar. Imamu Jafar Sadi shine malamin Maliku da sauran abokansa, kuma gwamnati ta yi su saboda a nan ne imamiyya. Kana ta shan wahala saboda kuma na tabbata burinka a tabbatar da addini, amma malikiyan nan ita muka gada. Dama addinin gado ake ko dama addini ana na gado ma waje na alaihi aba ana muke dama, ko kuma dai abin da muka ilimi a ciki. Yanzu aka ce aboke ba mu je kan ayan ba ko kuma ya ce wa mafi yawan ƙasan nan sun bi yan shi'a yawa, saboda ka haƙura ga dawo malikiya, ba za ka yi nasara ba ku da yawa. Daman da yawa ake kan min fi'atin qalilatin galabar fi'atan kathiratan bi yawa. To ai Allah muke bautawa. Bai ga taron da aka yi mana a gyalle su ba. Yanzu waye nasara da Buhari da Malam Zakzaki? Ka kalli jiki ma kawai, yawwa, kalli jikinsu ma kawai ka gani ko. Sannan Allah yake cewa wa in tuɗi aka sana man fil ardi, me aka ce a gaba? Yudilluka, in kan mafi yawan na doron ƙasa za su ɓatar da kai. A an lura. To na ce dai to wannan dai malami ne, amma maganar nan da yake shi kansa yana da amsa, na san kuma kawai dai yana yi ne, shi ma yana mata cin menene din cin kuna makwado yake a maganar nan da yake, domin ko lalle babu an manta wasu abubuwa ne, an aje wasu abubuwa ake faɗan magana. An lura. To saboda haka wannan kaga ya kamata a ce in mutum zai yi magana sai ya tsaya dan duba ta, ya zama mai hikima. Ai ba daman ba ba ne ba hikima ko balaga, ka faɗa abu a yanda yake, yawwa, inda ya dire dam dam, ba abin da zai kawo da ni. Kuma yana daga alaman muminai, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yana tabbatar da wanda suka yi imani tabbataccen magana da in ya faɗa ba makawa. Amma yanzu abubuwan da na kawo, ai ina ga zai je sun rushe wasu abubuwa da saura ma da ya faɗa, amma dai ba zan magana kai ba. Wannan misali ne ya kawo mu da yake cewa wasan in bayan ihsanan ai hamalahu ummu wahanan ala wahanan fa innal hamila. To shikenan na kuma ba yau wa fisaluhu, yau ita ta kawo hukuncin da Imam Ali za ta yaye shi fi amaini, a shekara 2. Sai Imam Ali ya kawo ya ce za ta yaye shi in haihuwa daga haihuwarsa ɗin nan ta haife shi abin da ya shafi shekara 2, kuma abin da ya shafi fitsamul waladi anil labani, yaye yaro daga barin shan nono a fiya mai ne a shekara 2 cif, kamar da aka ce wal walidatu yurdi'na auladahunna sanataini, in bai gane ba dai shekara 2. Wa hadha aidan ya ce su'ubatun, ita ma kuma wani babban abu ne. Ka tambaye mace in ta yayi yanzu ta shiga sabon wani yanayin kuma na larura da jaraba okura na daban alal ummi akan uwa din. Tujibu shukr walad laha, Wannan kadai ya wajabta daga yaye kawai, daga ran da ta yaye ka, a halin da za ta shiga ciki, shi kadai ya wajabta ɗa ya gode wa mahaifiyarsa. Iya banda magoyin cikin duwan a daga ran da ta yaye kadai, shi kadai ya wajabta wa ɗa ya gode wa mahaifiyarsa. A gani ko? Ai dai ya gama shan nono, ya sha iyayen da zai rayu, in bai sha ba zai samu matsala a rayuwarsa ko? To shine falsafar shi wannan bawan Allah. Fa qulna lil insan, Allah ya ce sai muka ce da mutum, anishkurli, kabini, shine godiya, kabini a abin da nace, bi ta'a, yawa, ta hanyar da'a, wal ibada, ka bauta mini. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sai me? Wal walidayka, ga mahaifanka biyu, walidaika, walidatika mahaifiyarka, waliduka babanka, a ce walidaika shi kuma mahaifa da uwa da uba. To mahaifanka fa su kuma ya ce bilbirri, kai musu biyayya, wasila, da sadar da zumunci, zumuncinsu. Da zina mana dan misali a baya ko, da ya ce mana ihsanan bilbirri wasilatur rahim, kai musu ihsani da alheri na rayuwarka da biyayya, yanda kake musu biyayya a nan, to ko bayan sun bar duniya ne ka ci gaba da musu biyayya. Ana iya samun mutumin da ya saba da iyayensa har suka bar duniya ba sa shiri, suna kabari kuma ya shirya da su, ya zama mai biyayya ga iyaye. Ana iya samun kuma mutumin da yake da biyayya ga iyaye har suka bar duniya suna sa masa albarka, bayan sun rasu kuma ya zama mai saba iyaye. Ta wani dalili? Ta wani dalili, malam Sani?
Rashin addu'a.
Yawwa, in ya share musu daga da aka yi su kabari aka rufe shi kenan, ya ce ba sa buƙatar addu'a, to daga nan ya zama mai saba wa iyaye kuma. Kaga ashe duniya da lahira ne biyayya mutum daga nan ne har can. Shi yasa aka ce ihsana, ihsani ku shine ka bauta Allah kaman kana ganin sa, in lam takun tarahu fa innahu yara. To su ma iyaye yanzu kakka manta da su a halin biyayya, zumunci da suke so ka sada, ka sada, in ka je sun san ka je. Hakanan kuma in ka tura musu da addu'a sun san kana yi. In ko ba kai, yanda ka san suna raye ne, in sassa ta yi to ka ce don Allah ki manta da tsohuwan nan yau kake bata, zai yi masa haka. To haka yake in kai sallah ka manta ba kai wa iyayenka, ko musamman gashi sallah sai da Zahra da take Annabi Muhammadu da sai da Khadijatul Kubra, ai mun da faɗa da a nan ko, Fatiha da inna anzalna raka a farko, Fatiha da inna da na raka'a ta biyu, sai ta ce Allahumma rfa ajraha ila ruhi abi Muhammadu Rasul, amma ummi ake fara cewa ila ruhi ummi Khadijatul Kubra, sannan da je wa ila ruhi abi Muhammad bin Abdullahi. An lura haka ake. To kai ma an kai sai ka fara faɗa sunan mahaifiyarka. Ka gani nan ma an ce ai amalahu ummuhu wahanan ala wahanin wa fitaluhu bi amin, sai ka ce anishi kulli wal walidayka, ka kyauta, ka bauta mini, ka bi ni. Su ma iyaye irin haka, amma illa iyaka su ba za a yi alwala, su in za ka yi musu dan wa kake musu? Dan Allah. Anan ma za a iya shirka yi mana. Allah ne ya ce a bi iyaye, sai ka dage kake komai, amma sau kake a ce kai a wani akwai bin iyaye, to ka bi rububi kai ma sai a hankali. Ka yi musu dan Allah, ko da a waje za a ce ai dan isga ne, ko da zuwa rinka cewa ba abin da yake kawo mana wane. An lura, ka san akwai wanda ake jarabta da mahaifa ko wanda yi yake iyayensa sun kuma zagi suke, to sai ya daina ya ce tun da dai baba baka godewa, dama shi ce kai masa ke iya, tun da dai baki godewa na daina, dama ita ce kai mata, wa ya sa ka? Sai ka ci gaba da yi. Wata rana Malam Turi ya taɓa mamu labarin wani mai kuɗi, ina jin daga nan garin ne, sai ya zamo mahaifiya bai kuɗi ne sosai, kuma ba abin da bai wa mahaifiyarsa. Ita kuma tana da ƙawa da aka dawo tun ana matasa, irin tsofin nan ne masu zuwa Legas bara. Tana zuwa bara, wata ta dawo sai aka zo a gaisa da ƙawa, sai ta bata labarin irin yadda suke bara a Legas. Ake sa kawai babu Alhaji, ta ce ita ma tafiya za ta yi bara. Ta ba ta roman kunne, ana samun kuɗi a Legas. Yayi iyayen da ya ta ce tafiya ta za ta yi, na tsine ma an baka banda ba, bakin ciki kike mun in je in samu wani kaina. Ya ce shi dai bai yadda ba. Ai ko ana nan kawai sai matan nan ta rarrabe ta, ba da saninsa ba suka tafi. Sai ya ji labari, sai ya tambaya daidai ina suke zama a Legas. Ya hau jirgi ya tafi, a ɗauko ta rana ɗaya dawo. Yana zuwa gabanta, ita kawar ta ce ki ma ihu ɓarawo. Kawai sai ko suka ce ɓarawo. Gabanta aka zo aka bubbuge shi aka sa taya.
Aka ƙona shi a gabanta. Ku duba ku gani. Ya sauke wannan haƙƙin wannan ayar. Amma ita abin da ta yaya. Mahaifiyarsa ce ya bibiye ta har ta kai shi ga dandamalin da ta sa an ƙone shi. To kun ga mahaifa kenan ba a zuciya da su. Yanzu wannan me za mu kira shi? Alhamdulillah rabbil alamin, shahidi ne. A gani ko? Wajen sadar da abin da Allah ya ce a yi. To ana samun irin wannan mahaifa akan jarabta wani da irinsu. A gani ko? Akan jarabta wani da irinsu. Mukan gani da yawa. Alhamdulillah, Allah bai mana irin wannan jaraba ba. Musamman da gefen mahaifiya. A Allah bai min wannan, ina gode mata over fiye da yanda ma mamata ba ta taɓa ce min yi min kaza ko ba yi min kaza ba, ta taɓa ɗora min nauyi ba tun da nake. Kaga in na kai mata abu kuma to sai da magiya za ta karɓa ko ta raba, ta ce ka koma da wani ka kai iyalinka. Ka gani ina zuwa wanda ta tanada da ina aje ta ɗauko za ta min ba da zumma in ba ta komai, wani kuma in je da wani ta ce a ba ta karɓa ba, in ce a ai haƙuri, haka za mu yi ta yi dai. Ka gani ko? To kaga irin wannan. To amma nakan ganin wanda dalle tabbas akan jarraba su. Akwai abokina da na san shi, shi ma akai kuma mahaifiyarsa duk abin da zai mata ya ce je ka ka gani. To ya ka gani jama'a? Kaga wannan ai za ta iya zuwa Lagos, kuma ita ma za ta iya. Ka gani ko? Dan motsi kaɗan yanzu da ce je ka ka gani. To kaga tun da shi Allah yana gani ko? Yawwa, ai ba komai ne tace za ka gani din za ka gani ba, in dai kai kuma ka haƙura. Amma in kai zuciya ne, a to ko za ka gani. Ba a fushi, karɓar jaraba za ka yi da iyaye da iyali kusan abu ne kusan mai kama da juna. In ka samu murɗaɗɗu, to haka Allah ya so ya ganka a mummurɗe. Ka gani ko? To haka su ma abin da ya shafi iyaye suke. Annabi Luqmanu makaranta ce mai girman gaske, ku yi haƙuri. Shi yasa kuke jin duk irin wannan abubuwan suna fitowa. Sai ke ce mana abin nan wa ilayyal masir, gare ni makoma take. Saboda haka ka yi aikin nan ka zo mu haɗu da kai in baka certificate. Kaka zaton samun certificate na wannan ladan aikin a wajen wani ba ni ba. Fa ujazikum, yawwa, in ba ku sakamako bima amiltum, ga abin da kuka aikata. Wa in jahadaka, ga wani jan kunna. Kaga da duk wannan matsayin nasa da aka kawo, amma Allah ya kawo mana sharadi ya ce amma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, da umarnin Allah ya ce fala tuti'huma, la ilaha illallah. Kar ka bi su, kar ka bi su, in ji Allah. Idan suka yi jayayya da kai akan abin da baka da ilimin sa. Me abin da annabi bai da ilimin sa? Abin da Allah bai ce ba ayi. An lura? Haka kai ma abin da baka da ilimin sa, yanzu ka san Allah yana da abokin tarayya, sai ta ce kai wannan ma fa shi ma Ubangiji ne, ka zo ka rinka dan duddukawa, in ba haka ba tom ko ya ce sai ka ce a to iya ai ba matsala, ai ni kin san mu abun mu na yara ko shikenan. Kana iya zuwa ma ga wani gaje kai dai Allah ne ma yanzu kai ne kake to wahalar da, amma a ɓoye fa je wannan icen banza ka zo kana ta wahalar mana da iyaye ko kai ga wallahi billahi Allah Allah ina roƙon Ubangiji halaka ka. Sai ka ɗauka shi kake sai ka shafa, sai ka doga to baba ya ce ko kai fa Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, ta ce amma baba. Haka ne ko? Amma yanda za a yi ta ce maka, in ta ce haka ɗin gaga ka ce ba za ka yi ba, ya za a yi? Sai an ji ku a titi ko? To kaga shi ma da hikimomi ne ake bi wajen magance duk irin abubuwa, saboda yadda ka ran zai daci, saboda Allah bai san ran nasa din ya daci ta dalilin ka, sai ka ɗauki hikimomi daban-daban. Aka ce mana wa in jahadaka ai alwalidani, mahaifa biyu, ka gani ko? Yake ce mana bi an asarra alaika, suna ce maka, suna ce su takura maka, shine asarra alaika ala an tushrika bi, ka gwama mun ma'budan abin bauta, ka gani ko? Akar na daban, min ma laysa laka bihi ilmu, wanda ba mu ce ma ba, ba mu ce ayi ba. An lura? Li'annahu la sharika lillah, domin Allah bai da abokin tarayya a komai. A ce kubuwa ne, wani ya ce shi kuma abuwa ne, wancan Allah ya ce abi, in ka bi wanda ba Allah ne ya ce abu ba, to nan ma kawo Allah shirka.
Shirka da tauhidi, kamar yadda nake faɗa a makarantar Ahlul, akwai shirka tauhidi, akwai shirka a abin da ya shafi nubuwa, akwai shirka abin da ya shafi wilayati amirul mu'minina. Domin wilayatul sahib al-asr wa zaman, wilayar amirul mu'minin ce all gaba ɗaya imma ana musu kuɗin gurin ne da guda ɗaya. To a tabau yanzu kamar wannan a ce uba ne ga malam Zakzaki, duk da shi ma yana da farin gemu, sai ya ce a ajiye mazhabar gidan iyayenmu ka dawo mazhabar Malikiya, ko sai a mabiyayya yawwa, amma da rigima za a yi da shi. Irin wannan hikimomin da muka a ilmance da sauransu da a karance, kuma abin da shi kansa Imam Maliku din suka kakkawa a rubutu kansa, ai akwai hujjoji da daman gaske wanda ba mu da lokacin da za a ce mun zo mun ce wannan zami, sai dai in abin ya yawa ne, ko ka san wani abun kama dake, to sai a zo a dan yi haka dai, ko na ɗan kwana 3 ne in albashi, ko ma dan je in wuta ta yawa ai dan yayyafa mata ruwa ake, ko sai ta dan yi rububu sai ta lafa. To shi ne. To saboda haka wannan shine batu. To sai yake ce mana abin an cikin ma'budan akhar mimman laysa laka bihi ilmu, ya ce li'annahu la sharika lillahi hatta ya'lamu bihi, domin Allah bai da abokin tarayya balantane ko yu'lamu bihi, a san da shi, ko ya alamu bihi, kai bawa ka san da shi, ta'lamu bihi ko ya alamu bihi, mutum ya san da shi, ai babu. Ka gano bihi insani, mutum ya san da shi. Fala tuti'huma, ce a nan kar ka bi su a wajen yi wa Allah shirka, kar ka bi su a wajen yi wa annabi shirka, kar ka bi su a wajen yi wa amirul mu'minin shirka, ko ɗaya daga cikin a'imma har zuwa sahibul asar wa zaman, kar ka yadda da wannan, amma da hikimomi ba da rigima ba. Yawwa, ka amfani koyarwar da ke ji daga bakin jagora sai da Ibrahim Zakzaki hafizahullah. To shikenan, sai yake ce mana wa sahibuhu ma, ka gani ko, kum ma'al walidaini, ka kasance tare da su, kar ka yadda ka rabu da su, fi duniya, a nan duniya, ma'arufan, da rayuwar da aka sani a garinku ana yi wa mahaifa na ban girma wanda bai fita daga sharaɗin sabo, bai shiga sabo ba. A al'adar garinku ko mai ya kasan ana na girmama iyaye, a matsayinka na mabiyin mazhabin Ahlul, mabiyin Allah da Annabi da Ali, ya ce to ka ƙure a wannan fagen, kamar yadda Imamu Jafar yake cewa idan gari ko mai mutum 100 ne mala wannan dan manta, idan aka samu mutum ɗaya ya wuce mabiyi na kyakkyawar tarbiyya, to bai tare da ni. A cikin mutum 100 a gari wanda su ba kai ne na cikon ɗarin, 99 dukkaninsu ba mabiya maza ban Ahlul ba ne. Ya ce aka samu ɗaya a ciki ya fi ka kyakkyawar ɗabi'a, kai ma kuma har ka yadda wannan ya ɗare ka, to har yanzu baka zama namu ba. Ana so a inda ba namu ba namu ya fi kowa. Kun lura da wannan maganar? To kaga ashe babban aiki ne akan mu. A gani ko a inda ba namu ba namu ya zama ya fi kowa. To saboda haka ya ce wa sahibuhuma fi dunya ay ma alwalidaini ma'rufan. Ai akwai urfi a abin da ya shafi ko fiqhu da ake kawo mana ko. To akwai urfin da za ka ga shari'a bai saba addini ba, ana iya yi. Amma akwai urfin da shi wannan urfin ya saba wa addini. In addini ya zo maka to kai za ka yi hikimomi ka kaucewa yancan, kuma ba da rigima ba da nuna cewa ba za ka yi ba, tunda urfin sun ɗauke shi kila ma ya fi sallah, tunda sun ɗauka ma kila Allah ne ya ce a yi. To sai ka bubba a hankali a hankali a hankali, ka gani ko? To shikenan, bari mu wuce. Akwai misalai amma zan ci mana lokaci da yawa, bari mu wuce kawai. Allah ya wata rana Allah ya haɗa mu in ana raye. Wata bi sabila ai tariqa man anaba ilayya, kuma duk inda kake, duk inda kaji malamin gwagwarmaya ka bi shi. Wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda yake kira zuwa gare shi, ya koma gare ni kuma yana kira a dawo gare ni, inji Allah, shine ilayya. Kaga shidda kai ko jama'a, ga umarnin gwagwarmaya daga bakin wa? Annabi Luqmanu. Amma wane ne yake maimaita mana wannan magana yanzu zuwa ga Muhammadu Rasulullah? Allah subhanahu wata'ala. To kaga umarni ne wannan, ka gani ko? Allah ne yake faɗa cewa mun sa wa ɗan adam bauta a gare, ya gode mana kuma yi wa iyayensa kyautatawa, amma suka jaya da kai akan abin da baka san shi ba daga gare mu, kar ka bi su. Wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufa. Amma dan suna ba musulmi ba, Allah da kalla a ce su suna wani addini na daban, maguzawa ne, kiristoci ne, menene, wanda kai ba na addini kake ba, to kuma ba a baka dama ka yi wani abu wanda a al'adar garin kuma an gani za a ce kai lalle wannan bai da albarka. A'a, sai dai idan wannan abin ya saba wa Allah da annabi, Sai ka baddala da wani wanda ya fi wannan a wajen su, ka rinka yi musu a madadinsa. Amma kar ka yadda al'adar garin ku ta girmama iyaye wani ya fi ka, to ka zama ba almajirin Malam Zakzaki ba. Kuma haka ya gaya mana ko lokacin tawaiya da suka ce wani ya leko ta windo, nan ma muna nan, yake cewa Allah ya isa an raba mu da iyayenmu. Hasadi yake ba labari, ya ce to na ji magana wannan da yake cewa, na ce su kai dai da baka da albarka ka raba da iyayenka, amma ni nawa iyayenka je ka tambaya a Zaria. Mahaifiyar Masar ya faɗa adadin 'ya'yan da ta haifa, ya ce ka je ka tambaye ta wa ta fi so. To kuma da ya ake son mutum, jibillatul qulub ala hubbi man ahsana. Kaga ashe ya dabbaka wannan wa bil walidaini ihsana kenan. To dada wannan kenan. To kai ga mu ma haka ya kamata mu dage a iyayen mu, duk hasadar yan gidan da kuke tare da su yayin ka san akwai ai yan kurmushi ko wanda ga uwa ɗaya uba ɗaya ne ma, amma in dai ba su fahimci harka ba sun dinga ma abubuwa kala kala. To sai ka daddaure kai kuma ka dinga ɗabbaka abin da ya dace, sai ka haƙura. Amma fa ana shin baƙar wahala. Shi yasa ma Allah yake faɗin wannan magana, yake ta ba da haƙuri, saboda shi ne za a koma a girbi sakamako a gare shi. Yake ce mana ya bunai, haka ne, ya ilayya ay ila jazai fa unabbiukum marji'ukum, za ku dawo ruju'ukum ilayya. Yace ila jazai kenan, fa unabbiukum, kuma zan ba ku labari, ai ukhbirukum li ajalil jazai, duk abin da kuka zan gaya muku saboda in ba ku sakamako. Yace maka malam awali kenan an yi haƙuri, ce ya Ubangiji. Kaga shi ai ba za ka je masa akar makallahu ba, kama ka je Allah gaman da ka je masa akar makallahu. Ka riƙe wannan magana da nake gaya ma. In ya gaya ma ya ce ka gani ko, ka gani masa ya Ubangiji, ka gani ya maula, yawwa haka za ka je da kaka ce da Allah akar makallahu, ba abin da zai ma ya san daɗi ne, amma dai ba akar makallahu ake ce da Allah ba. Haka ne ko? To sai ce ka yi haƙuri, duk ya gaya ma matsalolin da ka haɗu da shi a rayuwa dan shi ka haƙura. Kan Allah da rahama yake da jin ƙai. Duk wannan abin da muke gani ba na bakin ciki da wahalhalu sai ya gaya ma. To kuma in dan shi ka bari, zai ce ba dan ni ba, na da ni iyayenka ne, matarka ce, abokanka ne, yan uwanka ne a gari, maƙoci ne, ya ma abu iyayi, amma ka gun ka daure ka share. To duk zai gaya maka, ya ce kuma godiya nake, godiya nake. Daga cikin abin da na tanada dan nema godiya da shi, sai ya nuna maka wani katon gari shimfiɗe da iya ganin ka ta sama ba iyaka. Sai ka hau wannan abu ya take lista take ko eh, sai ka hau ta zaka je ƙarshe kuma ta aljanna zaka iya gano ƙarshen girman garin ta sararin zamaniya, ballanta ne a ƙasa kuma har wallahi, amma underground ɗinsa aljanna fa. Kai kai, Allah ya yi tanadi. Mu roƙe shi ya ba mu juriya da haƙuri da duk wannan ɓangarorin da ake gaya mana, domin duk ɓangarorin nan za a iya cin jarabawa, za a iya faɗuwa ta gefe, za a iya shirka, za a iya yin kuma tauhidi a duk ɓangarorin nan da ake gaya mana. To shine yake cewa za ku zo in ba ku labari li ajalil jaza, dan nan ma sakamako, saboda kai ma kaka ga abin kila tunda ai za a manta da wahalar da aka sha, amma sai ya tuna ma kuma lokacin da zai gaya ma sai lokacin ya dawo. Yanda ka san ai in ana ƙwallo yanzu ba akwai an ci gaba ba, in mutum ya taka wani, in za a yi hukunci an ba shi red card ko yellow card ko red card, sai a nuna masa abin da ya ga an dawo yu ya taka, a ce ka gani da gangan ne ko? Ya ce sorry sa Allah, ya ce to karɓi yellow card ka koma gefe, sai ka dan huta, je ka sha lemo. Allah. To irin wannan, to haka Allah madaukakin sarki zai baka labari, kuma lokacin da yake baka labari ya dawo ma da kai kakana. Haka idan mugu ne saban iyayensa, sai a gwada masa tun daga inda ya fara, a nuna shi yana shan nonon baba sai ya gartse da na taki taki dan uban ka ce ka ganga. To tun daga nan za a ɗauko masa, ya ka gani, kaga sai dai ya gani ana duka ta da tsaki tsaki dan uban ka. A kuma lokacin da ya taso kila in ya taba dukan ta ma a nuna masa, in ya taba taka ta a nuna masa, aje ka gani ba ita fa ta biye ka, me zaka ce mana ana da aljanna da can gidan wanne kaga ya fi dacewa da kai? Shi da kansa ne faɗa kansa. To ka gani ko Allah adalin sarki. Bima kuntum ta'maluna, za a muku sakamako sababin abin da kuka kasance kuna aikata. Ya bunayi, haka ne nan muka tsaya? Allahu akbar. To shikenan, mu ma nan dai yayansa ne, mun kada kunne kuma muna ji. To Allah ta'ala ya ba mu albarkacin masu albarka. Amma dai lalle da ake cewa zahaba ahlal ujuri, ai ahlal duhuri bil ujuri, mu sai mu ce zahaba ahlal ulumi kenan ko bil ujuri. To Allah ta'ala ya taimaki Malam Zakzaki a nan gun, ko mutum ya ki ko ya so zai ga makarantar Malam Zakzaki ta fita ana Kamar shine Annabi Luqmanu ya reni Malam Turi, a ce wannan shine ɗan nan da Annabi Luqman yake cewa dan rayuwar Malam Turi ya yi sa'an murabbi. Ka gani ko? Ya yi sa'an murabbi, shi yasa ya samu kansa a halin da yake. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.